أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Yau na zo muku da wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci waɗanda kuma insha Allahu rabbi idan aka bi su, duk abin da mutum yake so a wannan abin Sai dai kuma idan an samu farin jinin, sai a san yadda za a zauna da jama'a lafiya, a yi mu'amala ta gari. Maganin farin jini fi sabilillahi, maganin farin jini fi sabilillahi, dan girman Allah ku aikata. Duk wanda ya aikata wannan, farin jini dai na al'umma, in namiji ne kai farin jinin 'yan mata, in ke mace ce farin jinin samari, in ma ba ma samari ba ne, kowaye kai, za ka samu al'umma, za ka samu farin jini. Maganin farin jini, ga abubuwan da za a yi wanda za a haɗa kuma za a samu farin jini mai ɗorewa har abada insha Allah. Ku kasa kunnenku da kyau. Idan kuma aka gwada aka ji yayi, a gaya ma wasu ko a gaya ma su masu aikata domin su samu wannan farin jinin. Maganin farin jini fi sabilillahi, ina kunnenku yake? Na farko abin da za ka yi shine ya zamanto bakinka rataban min zikirillah, ka raka istighfari kowane irin lokaci. Kowane irin lokaci ka tsinci kanka, kana tafiya, kana zaune, kana kwance, kai ta istighfari har bacci ya ɗauke kan a kwance kake. Na ɗaya kenan. Sai mahaɗin shi, ka riƙa salatin Annabi. Duk inda ka tsinci kanka ka riƙa salatin Annabi. Idan kai astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik, ka gaji sai ka fara Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum, kai ta maimaitawa. Shine mahaɗin da za a haɗa a sha, istighfari da salatin Annabi. Wallahi azim, ka daure kai ta yin su, ki daure ki ta yin su. Wannan shine shimfiɗa akan abin da ya shafi farin jini. Sauran mahaɗan su ne kamar haka: Ya zamanto ka zamanto mutum ne mai lafila. Duk sallolin da za ka yi, musamman azahar da la'asar, kai musu lafila kafin yin su da bayan su. Kafin la'asar ka zamanto kana lafila, kafin magariba ko bayan magariba ka zamanto kana lafila, bayan sallar isha ya zamanto kana lafila. Babban shine zamanto kana tashi sulusi na ƙarshe, uku na ƙarshe na dare, kana kiyamun laili, kana gaya ma Allah. Wallahi tallahi za ku samu farin jinin da sai ka zo kana jama'a masu ma yawa. Maganin farin jini fi sabilillahi. Duk wanda ya aikata wannan, wannan mujarraban ne, yana yi, sai dai in baka yi ba. Sai na gaba, wanda shi ne makullin. Idan kai wannan ka gama. In dai abin da ake magana farin jini ne a nan duniya, da wadata da natsuwar zuciya, duk talaucin da kake ciki, duk samun da kake ciki, duk talaucin da kike ciki, duk samun da kike ciki, in kika riƙe wannan wanda zan faɗa na ƙarshe, an gama. Za ga kana sheƙi, za ga kana fes fes, gashi ba kuɗi gare ka ba, amma zuciya ta natsu, ka wadatu, kuma Allah ya sa maka albarka a ɗan abin da kake samu. Menene shi? Ya zamanto duk abin da za ka faɗa, ka faɗa gaskiya. Duk abin da za ka faɗa ya zamanto gaskiya ka faɗa. Duk abin da za ka gani ya zamanto na halak ne, ba na haram ba. Duk abin da za ka ji a kunnenka ya zamanto halak ne, wanda Allah ya ce a ji ne da shi a ji, sai ka ji shi. Duk abin da za ka taɓa ya zamanto halak ne. Duk abin da za ka ci ya zamanto na halak ne. Duk inda ƙafarka za ta taka ya zamanto ta halak ce. Allah ya ce in ka mutum ya samu wannan siffar, zan zama ba zai gani ba sai da ganina, ba zai ji ba sai da jina, ba zai magana ba sai da magana ta. Wannan bawan shine wanda in ya kai wannan matakin, Allah zai ce na yarda da shi, kuma zai yi kuwa ya gaya ma mala'iku, na yarda da wani, ina son shi. Su kuma za su yi kuwa a duniya, Allah yana son wani, mu mala'iku muna son wani, jama'a ku so shi.
Babban maganin farin jini kenan a duniya. In an gwada an samu biyan buƙata, ku gaya ma wasu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.